Taimako.
Amin.
Alarma, muna da tsokaci.
To.
Na farko, na gai wasu sun kai ƙarata wajen sakataren gwamnati da kuma sun wuce wajen alƙalin alƙalai. Ni abin da yake bani mamaki shine su fa sun tadda ana addinin Musulunci a Najeriya.
Ƙwarai ku.
'Yan Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya suna yin ibadarsu. Suka zo suka ci gaba da ɗauko littattafansu, su Jawahirul Ma'ani, su wannan Yaƙutatul Farida, duk dai sauran littattafai suka zo suka ci gaba da karantawa, suka ce ba daidai ba ne, ga nasu shine daidai. Eh?
Ƙwarai ku.
To su waɗancan ba su, 'yan ɗariƙa ba su taɓa kai ƙararsu ba, suka ce to a hana su yi. Sai ni kuma ya haya masu suka, ni kuma ban da iko, su kuma sai su kai ƙara ta su ce wai kar in yi ni. Eh? Ƙara wanda suka kai ta yau ɗin har guda biyu da suka kai can suka kai can, dama fa akwai wata ƙasa banda waccan kai wanda ka sani alarma, akwai wata wadda kai ma baka san da ita ba ai.
To.
Banda wanda ka sani, akwai wata dama ƙasa wadda an yi ta, ita ma an sa mata lokaci za a je a zamanta. To sannan kuma yau ɗin suka kai ofishin sakataren gwamnati, suka ƙara kaiwa can. Shin wai ku ba ku san tsarin mulki ya ba da dama kowa ya yi addinin shi yanda ya fahimta, matuƙa ba zai tada hankali ba?
Gaskiya ne.
Yanzu kowa a ƙasar nan, kai ku saurara abin da kuke cewa 'yan ɗariƙa, cewa kuke ɗan ɗariƙa ba a yi mashi sallah, ba a yi mashi sallama, ba a yi cin yankan shi, ba a auren ɗiyar shi, amma kun bai taɓa cewa hukuka ku yi ba.
Ƙwarai ku.
Da Allah ku saurara wannan magana, ko kun mance da ita ne? Da Allah ku saurara ku ji. Sannan kun mance Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa.
Haka yace.
Amma kuma ba a taɓa zuwa aka ce an hana ku ba. Yana da kyau ma ku ji maganar shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
To daga wannan hukunci za ku iya ganewa gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa. Da nan kana iya auren mace Kirista, amma ba ka iya auren mace ɗan ɗariƙa.
A wurin ma zaka je wani ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙwarai ku.
Billahi lazi hankalin shi ya tashi mutumin. To yanzu duk waɗannan waɗanda suka taru gaban shi, na tabbatar da duk iyayensu gaba ɗaya 'yan ɗariƙa ne.
Haka yake.
Saboda ai lokacin ba a kafa ƙungiya ba.
Gaskiya ne.
Shi ne ke tafsiri a wannan lokacin. Duk wanda ke wurin, in dai manyan mutanen da ke wurin ne, ai za ka samu 'yan shekara 50 ne, 40, 30, da har mai jan bakin shi kan shi. Da baki ɗayan waɗanda ke wurin za ka samu iyayensu 'yan ɗariƙa ne, amma aka ce gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa a wurin. Shi Shek Abubakar Mahmud Gumi faɗi, amma kuma ba su je suka ce a hana su ba. To ga wannan, ba mamaki ku ce wannan ya rasu. To ga wannan shi kuma yanzu yana nan raye yana wa'azin shi, saurara ku ji.
Ba a bin ɗan ɗariƙan Tijjaniya sallah, ba a cin yankansa, mushe ne, ba a masa sallama don mushirki ne, ba a ba shi aure, ba a auren 'yar Tijjaniya. In ya mutu ba da ka yi sallan gawansa ba, in ya mutu ba da ka ce Allah ya ji kansa ba, sai dai ka ce sannunmu da haƙuri. Wannan shine ka fahimci la ilaha illallahu, kana da aƙida daram.
To yanzu su waɗannan bayan Allah wai su ne ke kai ƙara ta jama'a, dan Allah ku kalli wannan magana. Su wake kai ƙara ta suna cewa wai in bayin wa'azi. Jiwa abin da suke gaya ma 'yan ɗariƙa, kuma 'yan ɗariƙan suna nan raye. Eh?
Ƙwarai ku.
Kuma ba su kai ƙara su suka ce su a hana su ba. Ni ban taɓa ganin zalunci irin wannan ba. Billahi azimi, a Najeriya sai an bi Qur'ani. Ina tabbatar muku da wannan, hukuma ba za ta biya muku wannan bukatai ba.
Gaskiya ne.
In dai wai a tauye haƙƙi ne, jihar Katsina ba irin sauran jihohi ba ne. Jihar Katsina duk masu mulki mu masu adalci ne.
Gaskiya ne.
Tun daga kan mai martaba sarki zuwa mai girma gwamna zuwa sauran hakimanmu, ƙasa ce ta adalci. Katsina ana ba da dama kowa ya, matuƙar ba za ka tada hankali ba, za ka yancinka, za ka yi abin da ka fahimta na addini.
Gaskiya ne.
Kirista ma zai zo ya kiristanci shi, ba wanda ya hana shi. Matukar ba za ka taka dokar ƙasa ba, ba za ka tada hankali ba, to za ka yi abin da ka fahimta. Saboda haka wannan buƙatar da kuke ta yawo, wallahi tallahi ba za a biya muku ita ba.
Gaskiya ne.
Ba za a biya muku ita ba. Ritaya dole ce.
Insha Allah.
Babu makawa a kanta. Yanda ake yin ɗariƙa a ƙasar nan, aka zo bayan ɗariƙa aka ci gaba da yin izala, to haka kuma bayan izala kuma za a riƙa yin bin Ƙur'ani. Ku daure mu saba da juna kawai, yadda 'yan ɗariƙa suka saba da ku aka.
Aka ci gaba da harkoki. Mu ma ku yi haƙuri, ku daure, ku saba zama da mu kawai. Amma dole sai an bi Qur'ani, shi ma akwai wannan bin Qur'ani. Kamar yadda akwai ɗariƙa, akwai izala, to akwai bin Qur'ani, shi ma kusan akwai shi.
Gaskiya ne.
Akwai Ashabul Kahfi, su ma akwai su. Akwai Qadiriyya, ita ma akwai ta. Akwai Shi'a, ita ma akwai ta. Saboda haka dukkan waɗannan fannoni, sannan akwai Kirista, su ma 'yan ƙasa ne, suna nan suna Kiristanci. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna ƙarƙashin tsarin mulki ne. Mu ba za mu taɓa kai ku ƙara a duniya mu ce wai kakwai addinin ku ba, a'a, har abadan duniya.
Haka yake.
Mu kai wani mu ce wai a hana shi, a hana shi yin addini, a'a, ba za mu kai ƙara mu ce a hana kai yin izala ba. Ina fata an gane. Kuma kai ma duk inda zaka je, wallahi ba yadda za a yi yau ka iya tilasta gwamnati ka ce wai ta riƙa yin shari'a da Bukhari da Muslim.
Bai yiwa.
Bai yiwuwa. Dole constitution ne, to constitution kuma yana da tsarin shi. Kuma yanzu irin waɗannan ƙazamin hadisai yanzu sai ya zama dole sai mun yi imani da su. Saurara ka ji fa, ji wani hadisi nan. Dan ka san yanzu in hadisin aka bari in na ja na karanta sai ce na yi fassarar gatari. To saurara, bari ku fassara da kanku.
Tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce mai imani zai iya yin zina? Yace zai yi. Mai imani zai iya shan giya? Yace zai yi. Mai imani zai iya ƙarya? Yace a'a.
To yanzu mai amfani ka tare yayanka kana gaya masu wannan? Eh? Ka tara yayanka kana gaya masu cewa wai mai imani zai iya yin zina, zai iya shan giya, abinda mai imani ba zai iya yi ba shine ƙarya. Eh?
Da an sha giya kuma komai zai yi.
Yanzu saboda Allah, wanda ya sha giya ya tatul, akwai wani laifin da zai tsallake? Eh?
Ko alama.
Zina kuma hanya ce wadda za a samo ɗa wanda bai da tushe. In kuma mata aure ce aka yi da ita, ta je ta haihi wannan ɗan wani gida, ya ci gadon wani, kai kuma nan ba dama ya ci gadon ka, shi uba ya ta kwama da ɗa wanda ba nashi ba.
Gaskiya ne.
Wannan abun shi ka zo ka ce ana iya yin shi, kuma wai mai imani shi zai yi wannan abun. To yanzu ayan nan da muka karanta ce aka yi wa hurrima zalika alal mu'minin, an haramta wannan ga mu'minai, mu'minai ba su yi.
Haka Qur'ani ya ce.
Ko ba haka aya ta ce yanzu nan da muka karanta ba? Saboda haka wajibin ku ku saba da mu, mu saba da ku, amma mu ba za mu tsokane ku ba, ba za mu tada hankali ba, za mu yi abin da muka fahimta. Amma zancen ku tilasta mu gwamnati ku ce wai sai ta biya muku buƙata ta hana mu, gwamnatin jihar mu mai adalci ne, mai adalci ce tun daga kan ɓangaren sarakuna zuwa wurin hukuma. Wannan buƙata ba za ku same ta ba. Ku daina yawo, ku je koma masallatan ku, ku ci gaba da wa'azi.
Gaskiya ne.
Ku warware duk abin da muke faɗi. Kuma kai baka sani ba, yanzu idan gwamnati ta zo ta kama ni ta murƙushe ni fa, ba ku ba da amsa ba. Ana nan ana bin ku hujja.
Gaskiya ne.
Balle gwamnatin ma ba za ta biya muku wannan buƙatai ba. Saboda ai idan aka yi ma tambaya baka ba da amsa ba, ko daga mutumin kai na gaya maka wanda ya ma tambaye, sai ka yanke shi, ka ware kan shi daban, ka ware uwar jiki daban, baka ba da amsa ba.
Baka ba da amsa ba.
Dan sai bayan an yi jana'iza wasu su ce to ai bai ba da amsa ba. Billahi la ilaha illa huwa, amsa zai ta zama tana nan kanka. Amma in ka ba da amsa, duk duniya za ta gamsu cewa ka ba da amsa. Yanzu yan ɗariƙa, saboda Allah, duk abubuwan da kuke yi masu da wulakanci da komi, ku kalli babban shehun ƙasar nan, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ku ce mai ra'asul jarima ne. Eh? Yaron da ke ce mashi mai sa riga ba guga yana nan raye.
Ƙwarai ko.
Ko babu shi?
Ko yana nan.
Yana nan raye, amma su an basu suna ta gudanar da wa'azinsu. Ni kuma saboda ina bin Qur'ani, kuna tsammani ni bawa ne, shikenan ku za ku yi abin da kuka fahimta, ni kuma ba zan ba. Kuma shi yanzu da kuka je kuka kai ƙara, zan tambaye ku, ina 'yan Tijjaniya da ke jihar Katsina? Ya ban gansu sun je wurin ba? Ina 'yan Shi'a? Ashe ku ne kaɗai fitinannu kuke so ku hana wani ya nashi.
Gaskiya ne.
Ina sauran 'yan ƙungiyoyin? Saboda haka su sun rungumi zaman lafiya, sun san cewa akwai mutunci da kyautata. Yanzu ina cikin wa'azin nan da na ce fitinannu, 'yan tada fitina, kawai wasu mutane ne suke tsarguwa sai su ce da su ake.
Haka ne.
Ha? Saboda haka Allah ma bari mu gangara wurin masu kiran waya.
Alhamdulillah.
Barka da shigowa. Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Sunana Muhammad Nazir bin Ja'far, kwamandan tafiya Birnin Konni, jamhuriyar Nijar, amma a halin yanzu Maradi, jamhuriyar Nijar.
Allah da iko yake. Sheikh Nazir bin Ja'far, Birnin Konni, Jamhuriyar Nijar, kwamandan tahiya.
Gaskiya ne, a halin yanzu a birnin Maradi.
To alhamdulillah, barka da shigowa, ya Maradi?
To alhamdulillah Sheikh, ina ma Sheikh fatan alkhairi.
Alhamdulillah, san da ƙoƙari.
Sani ka dai, daga farko dai za mu fara jajanta ma dan uwa, wato Kadimul Qur'an Alhaji Sani Maradi, da ya yi rashin ɗansa ɗan kimamin shekara 11. To muna fara addu'a ga malam, Allah ta'ala ya yafe ma wannan ɗa nasa tare da dukkanin 'ya'yan muminai da suka riga mu.
Amin, amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Na biyu kuma Sheikh, muna ƙarin addu'a ta musamman zuwa ga malam, Allah ta'ala ya riko da hannuwan malam, kuma Allah ta'ala ya ƙara kare muna malam a duk inda yake.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Sannan Sheikh, ina so in ba da saƙo ga su waɗannan miyagun wato malamai masu ƙaryar sunna. Sani wato duniyar da, ko mu ce dokcin da ba shine yanzu ba.
Gaskiya.
Da haka yanzu insha Allahu muna kyautata zaton hukuma mai adalci muke tare da ita, mai kuma sauraren kowa, da Kirista da Musulmi, to duk za ta saurare su, duka 'ya'yanta ne. Da Musulmi da Kirista, to duka 'ya'yan hukuma ne, kuma wajibin hukuma ne ta yi musu adalci. Da haka su sani ba irin lokacin da ne ba, lokacin da suke zuwa suna ma mutane sharri, ba su da incin kare kansu, kuma hukuma ba ta tsaya ta bincike ta can da, za ta ɗauki mummunan hukunci akan mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba. Wato don mi? Don wato su ɗanɗana musu kuɗa su. To yanzu hukuma wayayya ta wadda ke son ta ba kowa hakinta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da haka mu musulmi ne masu bin Alkur'ani, kuma mun tabbatar ba dokar Najeriya ba, duk doka kowace ƙasa ta ba kowane ɗan ƙasa inci ya yi addininsa, ko da takalminsa yake bautata ma, to matuƙar ba zai tada hankali ba. To dokar kowace ƙasa ta yarda ta ba shi dama shi inda ba zai tada hankali ba. To da haka mu ba mu ce musu ba cewa a fidda su daga ƙasa ba ko a raba su da abin suke. Mu dai muna da'awa akan littafin da muka gada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma me suke ƙoƙari yi mana sharri, da insha Allah duk sharrin da za su yi da makirci, da ƙarhin mulkin Allah, don da Allah ya faɗa wala yahiqu sayyi'u makaru illa bi ahli, to da ƙarhin mulkin Allah zai faɗa a kansu.
Haka yake, wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, tabbas haka yake.
To da haka ina mai ƙara ja hankali ga dukkanin mabiya Alkur'ani na faɗin duniya, musamman masu jin yarenmu na Hausa da wanda ma ba sa jin yaren Hausa. To a tura musu saƙo mu ci gaba da addu'a kuma mu ƙara gode ma Allah, lokacin Ƙur'ani ne ya riga ya zo. Da haka wa'annan miyagun malamai masu ƙaryar suna, to dole sai dai su yi haƙuri. Amma lokacin expire su ya zo, lokacin expire su ya zo.
Dole ne, dole ne.
Malam, ka ji wato wani malam mata wanda ni har yanzu ban sani ba Allah ko Allah ya karɓi tubansa, wanda ke jamhuriyar Nijar, kamar yadda mun san ba za ka kama suna ba, to haka mu ma muna koyo koyo da kai, ba za mu kama sunan kowa ba. Ni ban sani ba ko Allah ya karɓi tubansa, wai shi ke fitowa malam, wai gashi ƙasar Saudiya, saboda bai da kunya, bai san kunya, bai san girman Allah ba, wai musu suka to gane na zo ƙasar Saudiya, to ina zan yi dawa? Shi ya manta baya, ya manta tarihinsa na baya. Kai yanzu shi na da abin faɗa wanda zai zuwa shi faɗa ma wani, wanda duk wanda ke tawa ya san magana da ni, ya san ko da wa nake, kuma ya san abin da ya faru. Don saboda Allah shi ba zai taya kama istighfari ba kan mummunan ɗabi'ar da yake yi, ba zai taya kama istighfari ba har ya ga damar ya zo shi na mu malaman Allah sharri. Da haka ba za mu yi mamaki ba, kuma ba za mu tona abin da ya ba, amma shi bai laifi, ya san kansa. Da haka kuma ba za mu yi mamakin duk wani sharri da waɗannan miyagun mutane za su yi ba, saboda sun gadi wannan abin tun daga iyayen gidansu ne. Mu kuma alkhairi muka gada.
Haka yake.
Ubangida bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alkhairi ya gada muna, har ku malaman mu alkhairi kuka gada muna, ko ce mu yi alkhairi.
Gaskiya ne.
Ba sharri ko ce mu yi ba. Dan haka kowa shi abin da aka koya masa. Su yi ta ƙoƙari suna sharri, to mu Kuma za mu yi ta ƙoƙari muna alkhairi, mun san insha Allah to mu ne ke da cin nasara.
Wannan haka yake, Sheikh Nazir bin Ja'far, Birnin Konni, Jamhuriyar Nijar.
Sannan kuma Sheikh, babban abin da ya ban mamaki ga su waɗannan masu ƙaryar sunna. Shin wai masu bugun gaban ina hujja, ina hujja, hatu burhanakum, to ya aka yi hujja ta yau? Washin murya ce ke ba ko a'a su hujja ce ta kare musu har ma suke haɗa da hukuma? Shin ina hujjar tasu? Ba za su yi ruwan hujjar su ba, mu ko mai ruwan hujjar mu sai a buga a gani tawa za ta kada wani.
A'a, ai na gaya maku su dama ƙarfin su na aro ne ma Nazir. In ma dai su haɗa kai da sauran ƙungiyoyi su murƙushe mutum, ko kuma su je su roƙi gwamnati ta kama wasu, amma su dama ba su da fawa tasu ta kansu.
Gaskiya ne Sheikh, lalle mun tabbatar da cewa zagi da bakar magana da cin mutunci to takobi ne na gajiyayye. Wannan ya nuna cewa sun gaji, sun gaji, sun gaji. To da Allah idan sun gaji ba za su shaha ma kansu lafiya ba, sun yi son su da zunubi biyu, ga na ƙaryata Qur'ani kuma da ga na wato su ba su yarda da Qur'anin ba, kuma ga na yin saddu ga hanyar Allah.
Gaskiya.
Wai ya za su yi da irin waɗannan laifuka guda biyu? Kuma duk wannan abin da suke yi, Sheikh, bai hana mutane bayan Allah su fahimci Qur'ani. Ana na ana fahimtar Qur'ani abin wallahi wallahi ma ba malam ba ko duk mabiyin Qur'ani ba zai ko garin ku kake baka san iya waɗanda suka yi imani da a wannan ta Qur'ani ba kuma suke aiki ba ka isa ka ce ga adadin su ba.
Wannan haka yake, ko shakka babu, gaskiya ne.
Mu muna ganin waɗannan ayoyi, Sheikh, wanda ma ba ma tunanin suna kan Alƙur'anin, to za mu ji labarin ga sunan kan Alƙur'ani. Saboda mi? Saboda buɗi ya zo, ci gaba ya zo. Da haka su yi haƙuri, lokacin expire Bukhari da Muslim ne ya zo. Da haka duk wani mai hankali na kirki ba zai yi ƙoƙari ya yi aiki da littafin da aka ci mutuncin manzon Allah ba.
Babu, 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 babu.
Da haka kuma Sheikh, idan dai ban tsawaita ba, zan sake jaddada wasiyar da na ce mun bar ma 'ya'yanmu, kuma nake fatan duk wani mai gadara da Alƙur'ani, mai bugun gaba da Alƙur'ani, ya bar ma 'ya'yansa wannan wasiya.
Ai kana ji, Sheikh Nazir? Ayya. Man kwani ya man gare shi.
Assalamu alaikum.
Nazir, ba tsawaitawa, ci gaba kawai, baka tsawaita. Barka da shigowa, wani ya man gare shi. Barka da shigowa, da wa muke magana, daga ina?
Muhammad Nasir daga Bauchi, Yakubu Wanka.
A'a, Malam Muhammad Nasir.
Malam, ya karatu, ya kwana biyu?
Ya gajiya, ya Bauchi?
Kai lafiya kalau Bauchi, malam.
Zuwan da muka yi Bauchi mun gaisa da kai kuwa?
Wallahi ba mu gaisa, malam, an samu saɓani.
Kai lokacin baka nan.
Wallahi lokacin ba nan, ina nan, amma ni na ga abin a social media, na yi tunanin ma ba kwana a garin ba.
Allah sarki, ba rabon mu gaisa ne.
Wallahi.
To alhamdulillah.
Dan na zo wani kusan ƙarfe 3 sai aka ce har kun tafi, har na je masallacin shehi.
Sai aka ce ma mun tafi ko?
Eh.
Muna masauki ne a lokacin.
Wallahi. Malam, wato wani abu ne yake ban mamaki.
Na'am.
Wato ban san dalilin abin da zai sa wato karuwa take kai karar matar aure saboda tana zaman aure, tana zaman ibada ba.
Gaskiya ne, ya kamata a tambaya aji.
Wa'yancan mutanen nake so a tambaya saboda wanne dalili.
Wallahi abin kasan ai akwai ɗaure kai.
Ni ma abin yana ɗaure min kai. Ita matar aure tana zaman ibada tana nan, amma kuma karuwa tana jin hauyinta take kai ta ƙara.
Eh, wallahi tallahi. Ka san ɓarawo na bugun mai kaya ne.
Gaskiya ne.
Ɓarawo na bugun mai kaya.
To insha Allahu malam, yanda Qur'ani Allah ya alƙawarin tsare shi, insha Allahu sai ya dangana da inda Ubangiji ya nufa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ko shakka babu.
Insha Allahu, kuma insha Allahu muna nan muna addu'a bi iznillahi.
Insha Allahu, da yadda Allah ba komai.
Allahumma saka ma da alkhairi, Allah ya saka da gidan aljanna. Ko yanzu mun gane komai, malam.
Gaskiya ne, alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Amin ya rabbil alamin. A gaida su Malam Salihu da kuma sauran su Malam Sabi da sai mai tafsirika da sauran yan uwa da Allah ya saka da alkhairi.
Suna jin ka. Suna jin ka. Yayi. Barka da shigowa.
Adalla.
Azarama ba mu taɓa ka ba yau. Na farko, kafin in dawo kanka, akwai addu'a da za mu yi. Akwai Sheikh Abul Fatih Sani Attijani da ke Bauchi. Mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa yau.
Ƙwarai kuwa.
Muna fata Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin. Jiya ne.
Allah ya sa ta huta. Jiya ne ko? Mu kuma muna fata Allah ya sa wato mu cika da imani.
Amin.
Na kira shi ma a waya na masa gaisuwa kenan. Jiya ne ko?
Jiya ne.
Allahu akbar. To Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin. Amin.
To Allah ma sai ka karanta mana tambaya ɗaya.
To.
Dan ya zama kai ma mun waiwaye ka tun da sauran minti 1 gare mu.
Malami na farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador."
Na'am.
Ya ce, "Suna na Nura na Sudan."
Na'am.
Ya ce, "Peace Ambassador, barka da aiki. Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya."
Alhamdulillah.
Shi yana tambaya ne akan irin kayan da ake sayarwa na gwanjan gwamnati, menene matsayarsu?
Wannan babu laifi wajen sayan su, saboda kai ba abu ba ne da kai karfa karfa, abu ne wanda gwamnati ta saida maka, kuma ciniki ne. Wannan cinikin kuma gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ciniki aka yi aka biya. Saboda haka ya danganta ga can inda aka anso kayan. Idan an bi ka'ida, mutum ne yayi ba daidai ba, aka ga ya cancanci wannan hukuncin, wannan su kuma tsakanin su can da mahalicci.
Gaskiya ne.
In kuma wani abu ne aka nema na ɗan ihsani na cin hanci, mutum ya ki bada, dalilin haka aka anshe mashi, duk dai wannan su can tsakanin su da mahalicci.
Haka ne.
Amma kai an saida maka abu ka saya, ba illa a ciki.
Gaskiya ne.
Lokaci ya mana halinsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.